بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a wannan majalisi namu mai albarka na Riyadus Salihin, a wannan masallaci mai albarka na sabuwar Jami'ar Bayero, Kano, Najeriya. Yau muna darasi na biyu a cikin karatun littafin Riyadus Salihin, wanda a satin da ya gabata mun fara tattaunawa akan tarihi da sirar shi ma'abucin littafin da ya rubuta Riyadus Salihin ɗin. Yau kwanan wata 10 ga watan 8, shekara ta 1444 hijiriya, wanda ya dace da 2 ga watan 3, shekara ta 2023 a lissafin Turawa. Cikin maganganun da muka fara tattauna ba mu ƙarisa ba, Imamun Nawawi mai wannan littafi na Riyadu Salihina ya samu yabo sosai a wajen 'yan uwansa malamai da wanda suke gaba da shi da na ƙasansa, sun faɗi alheri a kansa, abinda zai daɗa kwantar maka da hankali don ka samu damar karanta wannan littafi kuma ka san darajar mai littafin. Akwai malam almajirin shi Imamun Nawawi, ana ce da shi Ibn al-Attar. Wata rana yana magana akan shi Imamun Nawawi, ya ce: "Shaikhi wa qudwati al-imamu dhu tasanif al-mufida wal mu'allafat al-hamida." Ya ce malamina, jagora na, shugaba, ma'abucin rubutu. Imamun Nawawi yana daga cikin malamai a duniya da suka yi rubuce-rubuce. Ku sani cewa yin rubutu a duniyar ilimi daraja ce. Shi yasa duk wanda suka san wato kimar mai ilimi, to suna daɗa kimanta shi idan yana da rubuce-rubuce. To shi zutta sanif al-mufida ne wal mu'allafat al-hamida, kuma a lokacinsa babu ya shi, shine wahidu dahrihi wa faridu asrihi. Imamun Nawawi mutum ne mai yawan azumin nafila da azumi na farilla, as-sawwamu, kuma mutum ne mai ƙiyamun laili, yana yawan sallar dare kamar yadda wanda suke tare da shi suka shaida, alƙawamu, wato mai yawan tsayuwar dare. Shi yasa ko aure ma shi kan bai samu yayi ba. Ga gudun duniya, ga neman lahira, ga kyawawan ɗabi'u. Suka ce sahibul akhlaqi ar-radiyya wal mahasini as-saniyya, yana da kyawawan ɗabi'u, halaye na ƙwarai maɗaukaka. Malami ne mai yi wa mutane tarbiyya, shi ne yasa ake ce da shi al'alimin rabbani almuttafaq ala ilmihi wa imamatihi wa jalalatihi wa zuhudihi wa wara'ihi wa ibadatihi wa siyanatihi. An yi ittifaki duka, an yadda a duniya cewa imam ne shi, jagora ne, mutum ne mai gudun duniya, mutum ne mai taka tsantsan, mutum ne mai yawan ibada, ga kare mutuncin kansa. A cikin maganganunsa ya kare mutuncin kansa, haka a cikin ayyukansa ya kare mutuncin kansa, a cikin dukkan halayensa ya kare mutuncin kansa. Don ana son mutum mai karama ya rinka abin da zai kare darajar kansa, kada ya yi abin da zai zubar da mutuncin kansa. Duk wanda ya san mutuncin kansa to ba komai yake faɗa ba. Duk kuma wanda yake so darajarsa ta tsira a cikin jama'a, to yana taka tsantsan ga duk abin da zai iya taɓa mutuncinsa da darajarsa a cikin al'umma. Bayan wannan, mutum ne wanda yake mahaddaci. Aka ce dukkan mazhabar Shafi'iyya gaba ɗaya, duk abin da ka sani na mazhabar Shafi'iyya ya haddace ta, tana kansa. Shi yasa aka ce hafizul li mazhabin Shafi'i. Gaba ɗaya mazhabar tun daga A ɗinta har Z ɗinta, in dai akan Shafi'iyya ne, in ka zo kan Imamun Nawawi to sai kai kwana. Da kuma ƙa'idoji da dokoki da dukkan matsaloli na fiƙihu da mazahibus sahaba wa tabi'ina. Idan ka yi karatu da yawa, za ka san sabon manzon Allah sallallahu suna da mazhabobi da fahimta a cikin matsaloli na fiƙihu da aƙida. To dukkan wani abu da aka ce sahabi kaza yana da ra'ayin kaza, Yana da fahimtar kaza. Kafin Imamun Nawawi ya bar duniya sai da ya haddace su gaba ɗaya. Ba su kaɗai ba, almajiransu tabi'ai, duk wasu mazhabobi na tabi'ai Imamun Nawawi sai da ya zauna ya haddace su gaba ɗaya. Wai dan a nuna maka muhimmancin yin hadda a babi na ilimi, dole sai ana hadda. Ikhtilaful ulama wa wafatul ulama, saɓanin malama akan matsala ta tsarki, matsala ta aure, matsala ta kasuwanci, matsala ta riba, matsala ta mu'amala, matsala ta bashi, matsala ta kaza, dukkan abubuwa da ka sani na saɓanin malamai, to Imamun Nawawi ya haddace. Da kuma ainihin wato lokacin mutuwarsu, malam wane ya mutu lokaci kaza, shekara ta kaza, da kuma tarayyar da suka yi akan ko ijma'in da suka yi akan wata fahimta, duk ya haddace ya riƙe. Allah ya masa rahama. Shi yasa aka ce kana au'ad zamanihi fil wara'i, a zamaninsa in dai taka tsantsan ne. Zan yi bayani akan me ake nufi da taka tsantsan in an ce alwara a larabci ko addini. To shi kam a zamaninsa ba a yi wani malami da za a kwatanta shi cewa ya kai Imamun Nawawi taka tsantsan ba. Allah ya azurta mu da yin taka tsantsan. Ibada, jama'a, ana fa samun matsayi ne a wajen Allah da yawaita bauta mashi. Shi yasa duk wani malami na kirki na ƙwarai zaka ga ana buga maka misali akan ibadarsa. Jama'a, mu kusanci Allah da yawan bauta masa, yawan karatun Ƙur'ani, yawan salatin Annabi, yawan raya dare, yawan zikiri, yawan tuba, yawan azumi, yawan sadaka. Dukkan abin da zai ƙara wa mutum kusanci da Allah, to kada ya yi sakaci, kada ya wasa da shi. Ana samun matsayi ne a wajen Allah, ana samun matsayi ne a wajen mutane su tsare maka kimarka da darajarka, saboda ka tsare kimar Allah da darajar Allah kuma kana da ibada. Duk ilimin mutum da karatunsa da bincikensa fa, in baya bautar Allah fa an rage shi, ya ci baya. Shi yasa duk malaman nan, duk wanda aka yi maka labari in dai shahararren malami ne a duniya, to zaka ga yana da wani babi na musamman lokacin da yake ganawa, yake keɓancewa tsakaninsa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Mun karanta da ku a satin da ya gabata, wani daga cikin almajirai na Imamun Nawawi yake cewa cikin dare a cikin wani masallaci cikin duhu, babban masallaci na Juma'a, ya ce ɗalibai suna kwance suna ta bacci, sai dai ka ji Imamun Nawawi ya tashi yana sallah, yana ta karatu na Alƙur'ani. In tu'adhibahum fa innahum ibaduk. Ya Allah, in kayi musu azaba bayan ka ne, wa in taghfir lahum, in ka gafarta musu, wa innaka antal azizul hakim. Waqifuhum innahum mas'ulun. Wannan ayar da Allah yake cewa ku tsayar da su sai an tambaye su, wai yana tunatar da kansa shi ma kansa Nawawi Allah zai tsaye da shi ranar tashin kiyama, zai tambaye shi. Babu wani a cikin ku face sai ya tsaya gaban Allah. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu. Kowane ɗaya a cikin ku, Annabi ya ce, wallahi sai ubangijinsa ya yi magana da shi. Ka ganka sai ka yi magana da Allah ran tashi alkiyama. Laisa bainahu wa bainahu turjuman, ko ɗan tafinta babu tsakaninka da mahaliccinka. Kowa zai tsaya gabansa da shi da Allah, zai yi magana da Allah. Duk yawan mu nan kuma ba ɗan tafinta, za ka faɗa Allah zai faɗa. Da haka kowa ya shirya tsayawansa gaban Allah. Shine ake cewa yawmul qiyamati, ranar tsayuwa, shine kiyama din, daga alkiyamu ne ai. Shine ake cewa yawmul ba'as, shine yawmun nushur, shine alqari'a malqari'a, mai kwankwasa. Wa ma adraka malqari'a. Ko ka san me ake nufi da mai kwankwasa? Za ka tsaya gaban Allah. To yakan yi sallan nan ta dare yana maimaitawa wannan aya don ya tunatar da kansa ha cewa zai tsaya, Allah zai tambaye shi. Mu gaya wa kanmu gaskiya, duk abin da ɗan adam zai yi a rayuwarsa, wallahi ya rinka tuna Allah. Wasu abubuwan da mutane suke sai ka ce wai shin mutanen nan sun yadda akwai Allah kuwa? Mutum ya yadda akwai Allah ya zo wani barna da zalunci da cuta da ha'inci da cin amana, kamar ba za ka mutu ba. Ka binne babanka, ka binne kakanka, ka binne makocinka, ka binne matarka, ka binne abokinka, ka binne malaminka, ka.
Binne waye ɗinka, kai ba za a binne ka ba? Ka tambaya waɗannan da aka binne su ina suka tafi? Kuma in ana dawowa, me yasa yau tun da ake mutuwa ba wanda ya taɓa dawowa? Kai kana tsammanin ka mutu zaka dawo? To wani tanadi kai wannan ranar? So ana karanta tarihin irin waɗannan malamai magabata don mu yi koyi da su. Wannan duniyar da kuke ganin ta ake cinta da tsinke, ake neman ta kamar za a mutu. Rashin daɗinta shine wallahi duk abin da mutum ya tara sai ya batta. Yuhawwalu an qaribin min qusurin muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahidan ahata bihi shuhubul iqtirabi. Da sannu, in ji mai zuhudu, za a ɗauke mutum nan kusa kusa, ka ji fa an qarib, za a ɗauke ka daga dogon bene, babban gidan da ka gina, miliyoyin kuɗi da ka kashe, muzakhrafa, wanda aka yi mai ado, aka yi masa kwalliya, aka gyara shi, za a saka a baiti turab, permanent house ɗinka, gidan ƙasa. Fayudau fi, za a saka a cikin mahjuran, abun ƙauracewa. Gaskiya ne, wallahi kai abun ƙauracewa ne. Yanzu ne suke son ka saboda kana da kuɗi ko kana da mulki ko kana da abun bayarwa. Wallahi idan ka mutu ba wanda zai maka kara rana ɗaya ya ce bari ya je kwana da kai a cikin kabarinka, babu shi. Matarka da ta ce baya kai, ‘ya'yanka da suke baba baba, abokananka da suka ce muna yi da kai, ba wanda yau idan ka mutu zai maka alfarma ya je kwana da kai a kabarinka kwana ɗaya. Wani yaro uban shi ya mutu, yana ta kuka, ya riƙe makara, yana ta kuka, yana ta kuka. Wani ya ce, kada Allah gafara ka ba da guri a je abin ne mahaifinka. Yana ta kuka, an yi ba shi haƙuri, ya ƙi haƙura. Sai wani dattijo ya ce, to ku dakata lokacin da za a sa uban. Ya ce, kai zo, zo ka kwanta, zo ka taya babanka kwanciya a nan. Sai ya shiru. Wallahi malam shiru yayi. Malam ba wanda zai daina da rai ya shiga wannan ramin. Shi ma mamacin dan bai da yanda zai yi ne, inda yana iya farkawa tare da doke doke za ku yi da shi, ba zai bari ku sa shi a wannan ramin ba. Fayudau fihi mahjuran wahida ahata bihi shuhubul ittirabi. Imam an-Nawawi yayi wa kansa tanadi, shi yasa ya guji duniya. Abinda ake nufi da zuhudu shine ar-raghbatu an shay'i, kin wani abu da karanta shi, ganin sa ba komai ba. Shi duniya a wajensa, larurar duniya a wajen Imam Nawawi, abinda zai ci, abinda zai sha, abinda zai sayi littafi ya karatu, abinda zai suturta jikinsa, shine larurarsa a duniya. Ni ko larurata da kai, bayan na gina in samu na hawa da ya fi na kowa, in saka riga da tafi ta kowa, in gina gida da ya fi na kowa, a ce ni ne. Bayan na gama tarawa na yi mulki, bayan na yi mulki ne sarauta. Wannan shine burinmu. Mu burinmu yanzu na duniya ba buri ne na buƙata ba. Su magabata bukatarsu da duniya su ci, su sha, su taimaki wani, su sutura, su rufa kansu dan asirin inda za su kwanta, shine damuwarsu. Kai ko Allah ya gama haɗa maka wannan, amma ka fi talakan da yake rayuwa da bashi son kuɗi. Ya maka komai, amma kuɗi kamar Allah ne a wajenka, mulki kamar Allah ne a wajenka. To su salaf ba haka suke ba. Su kawai duniyar su in kaga sun neme ta, me za su ci, me za su sha, me za su rufa kansu asiri, me za su taimaki wani, shikenan kawai. Ko Imam Bukhari da kuje ana faɗa, Bukhari ai yana yin kasuwanci, amma me kasuwancin da ke in ya je gari sai tambaya su manyan yan kasuwa akan sai da kaza da kaza, a ce wane ne, sai ce ga yan kuɗi na a juya mun, amma duk wata 6 wata kaza a zo a yi lissafi don in samu abin da zan ci, in samu abin da zan sai takarda da zan yi rubutu, in samu abin da zan sai tawada, kuma in ciyar da ɗalibai na da nake tare da su. Imam Bukhari har ɗaliban sai yana ciyar da su, yana taimaka musu. Ya yi kasuwanci, amma kasuwancinsa na biyan buƙata. Ni ko da kai bayan ka tara naka sai ka tara na wani. Mutum ya yi ƙarfi wajen tara haram, to ina za a zauna lafiya? Imamu Nawawi an ce mutum ne da ya guji duniya a cikin lamarinsa gabaki ɗaya. Daga cikin gudunsa na duniya, Aka ce bai damu ba da abin da ya zo masa na abinci, min ma'akalin wa mashrabin wa malbasin, fa kana ya'kulu al-ka'k wa tin al-hawrani. Shi bai damu ba da abin da ya zo masa na ci, duk abin da ya zo inda abinci ne alhamdulillah zai ci kawai, lokaci ne. Shi abin da ya yarda da shi in ya ci ya riga ya ci ya wuce, ya shiga cikin ciki ya zama bayan gida khalas. In abin sha ne duk abin da ya zo shi zai sha, sutura abin da ya samu shi zai saka. An ce yawancin abincinsa shine gurasa, shine ka'ak, gurasa yake ci da tin, shine abin da yake harhaɗawa ya ci kawai ya ci gaba da rayuwa kai ya mutu. Sannan kuma galiban irin waɗannan abubuwan da abinci da sutura ya fi yadda da wanda iyayensa suka kawo masa, ko kuma sai ya yadda da kai. Shine malamin da aka ce hatta abinci idan ka bashi baya ci, ko wani abu in ka bashi ko kyauta baya karɓa, sai ya yadda da addininka. Kamar Imamu Ahmad ne ai, mun karanta tarihinsa. Sarkin zamaninsa yana dafo masa abinci kullum saboda ya san nauyin iyalin da Imamu Ahmad yake tattare shi na mata da 'ya'ya, sai ya dafo abinci mai kyau a aiko. Imamu Ahmad ya ce wa mutanen gidansa, ya ce ku daina cin abincin nan, ku mayar masa abincinsa. Aka ce halifa ne ya turo, ya ce ku mayar masa kayansa, ku ce gidan Imamu Ahmad bai da buƙata. Malam kaji na da su kawo musu ake su ce mu kuma yanzu nema muke yi dare da rana, ƙarfi da yaji. Kuna gane bambancin ku? Mai riwaya yake cewa shekaru aka yi ana kawo wannan abincin, Imamu Ahmad kallon abincin nan bai taɓa yi ba. Abinci ne giredi irin na manya, hatta kuɗin abincin aka ce wajen dirhami 100 kaza ne kullum ake masa. Ya ce wallahi kallo ya kalle shi bai taɓa yi ba. Tafiya ya yi wata rana suka je wani guri, sai aka ce an kama musu wuri mai kyau. Ya je ya ga gidan, ya ce wannan fa? Sai aka ce ai yallaɓai ne ya sa a kama maka. Sai ce ku ɗauke ni daga wannan gidan ku kai ni inda zan kama da kuɗi na. Aka ce ai na ka wanda zaka kama bai da kyau, baka da kuɗi. Ya ce a kai ni a haka. Ya ce ba zan fa zauna a nan gidan ba. Ya haƙura da zaman gidan, ya koma ya je ya kama nasa. Ka san me yasa? Saboda irin mutanen da yake rayuwa da su a wannan lokacin, sai ya musu haka zai zauna lafiya da su, in bai haka ba za su wulaƙanta shi. Kaga wannan kare mutunci ne, kare daraja ne, kare kima ne da kare kimar ilimi. Bai kamata a bar ilimi ya wulaƙanta ya tozarta ba gaskiya. Ilimi abu ne mai daraja, ilimi abu ne mai kima, ilimi ba abu ne tozartaccen abu ba. To masu ilimi ya kamata su kare martabar ilimi, kar su bari a ja ilimi a ƙasa. Daga cikin ainihin wato gudun duniyarsa, mun yi bayani a baya cewa tsoro da tsantseninsa da takatsantsaninsa ya sa ko iyali ma shi bai yi ba. Me yasa? Ya ce wallahi yana jin tsoron alhakin da zai ɗauka na rashin sauke nauyin iyalinsa. Watakila ya shagaltu da sallah bai biya wa iyalinsa buƙata ba, watakila ya shagaltu da hadda da karatu bai biya wa iyalinsa buƙata ba. Ya ce yana jin tsoron ɗabbaka wata sunnar ya je ya ɗebo wasu zunuban, shi yasa bai yi ba. Aka ce sunnatun azimatun wa kabira, aure fa sunna ne mai girma. Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce amma zunubi na kuma da zan ɗauka ta dalilin wannan sunna, ina jin tsoron kada Allah kama ni. Haka ya mutu bai aure ba. Rahimahullahu al-imam an-Nawawi. Ga taka tsantsan, ga gudun duniya. An ruwaito cewa yana koyarwa a wata makaranta ta Darul Hadis, ana bashi albashi. Ku ji dan Allah malam Nawawi yana koyarwa bayan ya zama malami, to ya shiga yana yin koyarwa a Darul Hadis. Idan aka zo aka ba wa kowane malami albashinsa, shi nasa albashin in ya karɓa sai ya kai wa shugaban makarantar ya ce ajiye mun. Idan ya ajiye masa, in kaga ya zo karɓan kuɗin nan, to ya ga yana buƙatar ya sai abin karatu, sai ya zo ya ce shugaban makarantar nan, dan Allah ka saya min littafi kaza da kuɗina. Sai ce to an saya ma, sai bashi. Idan ya gama karance shi sai ce wannan littafin da na siya da albashina na ba da shi waƙafi ga wannan makarantar, aje ɗalibai su ta karanta.
Wannan makaranta ta Darul Hadis, sau da yawa yakan je ya karɓi kuɗin ya siyo littattafai. In ya gama karantawa sai ya je ba wa librarian ɗin makaranta, ya ce ga sunan, ka je ka zuba su, rubuta sunan makaranta a jiki. Baya karɓan kyauta ko wani abu sai mutumin da ya yadda da imaninsa da addininsa, kamar yadda na gaya muku. Kuma shi baya karɓan abu sai yana da tsananin buƙata. In ka ba wa Imamun Nawawi abu bai da buƙata, Allah bai karɓa. Yanzu idan ka bashi abinci a ƙoshe yake, ba zai ci ba. In ka bashi kuɗi yana da shi, ba zai karɓa ba. Shi duk abin da ka bashi in dai bai da tsananin buƙata, sai ce a ba wanda ya fi ni buƙata. Kun ji dai bambancin su da mu. Kullu shay'in ja'a ilayhi la ya'khudhuhu illa mimman tahaqqaqa dinahu, sai da wanda ya tabbatar da addininsa. Amma iyayensa, yana karɓan komai a wajen iyayensa idan sun bashi. Mahaifiyarsa tana aiko masa da riga. Ka duba fa, yana cikin tsananin karatu, amma mahaifiyarsa take kukutawa ta nemo kuɗin da za ta ɗinka ɗanta riga ta aika masa. Ashe wannan yana nuna iyaye ya kamata su rinka kula da 'ya'yansu yayin da suke karatu, suna taimaka musu. Mutum ne mai nasiha wa shugabanni da sarakuna. A lokacinsa aka ce yana cikin malaman da la ya khafu fillahi lawmata la'im. In dai an yi abu ba daidai ba, to yana yin nasiha da dukkan girmamawa da mutunta shugabanni da kimanta su, amma fa zai gaya musu gaskiya. Kuma aka ce nasihar da yake wa shugabanninsa, laisa lahu ayyu gharadun khas, bai da wani manufa ko wata maslaha shakhsiyya. Ba za ka taɓa ga ya je gurin shugaba yana nuna masa yana da buƙatar wani abu shi a karan kansa ba. Aka ce shuja la yakhsha fillahi lawmata la'im, mutum ne wanda yake mai jaranta, baya jin tsoron zargin mai zargi. Kuma ina so na gaya mana wani abu guda: duk wanda yake so kimarsa ta dawwama a wajen shugabanni, jagorori na mutane masu abin hannu, to kada ya matsanta musu da gaya musu bukatun kansa shi. In har ta kama za ku yi alaƙa, gaya musu bukatun addini, gaya musu bukatun al'umma. In a karan kansu suka ga kai mabukaci ne, suka taimaka maka da wani abu baka nema ba, karɓi. Rizqun saqahu Allahu ilaika, arziki ne Allah ya turo maka idan babu wulakanci ko tozarta. Manzon Allah ya ce kar kai ishraf, ka daina miƙa wuya kana kwaɗayin kayan wani. Haka annabi ya faɗa cikin hadisi. Kwaɗayin dukiyar wani, kwaɗayin abin mulkin wani, abin sarautar wani. Amma in Allah ya kawo maka ba tare da min ghairi su'alin au istishraf, to ka karɓa idan kana da buƙata. Amma yayin da wani mai hali zai zarge ka cewa wani duk lokacin da ya zo wurina sai dai ya faɗi bukatun kansa, alhali yana da makota da suke kewaye da shi, wataƙila yana da almajirai talakawa, wataƙila yana da kaza, sai ya zama kai ɗabi'arka in ka samu dama kullum buƙatar kanka ita ce a gaba, ba buƙatar wasu ba. Wataƙila masallacin ka na buƙatar taimako, wataƙila akwai marayu, wataƙila akwai talakawa, wataƙila akwai matan da mazajen suka mutu, wataƙila akwai ɗalibai almajirai mabukata abin da za su ci ba, akwai marasa lafiya a asibiti. A ya baka bujuro da wannan ba? Kullum sai dai ka bujurar da buƙatar ka. Wannan ya nuna cewa buƙatar ka ita ce a gaba, ba buƙatar al'umma ka ba. To da yawa ko da mutum ya samu, amma darajarsa tana zubewa, kuma baya dawama yana samun wani abu. Kuma wani ikon Allah malam, yayin da ka wuce wajen neman biyan bukatan wasu, to da ikon Allah a hanya kuma kai sai Allah ya biya maka taka buƙatar cikin mutunci da daraja. Amma yayin da ka wuce gaba wajen biyan bukatan karan kanka, to da yawa bari ake, sai ka zo kai baka samu ba, kuma mutanen naka ba su samu ba. Ga annabi yayi mana albishir, ya ce man kana fi hajati akhi kana Allahu fi hajatihi. Duk wanda ya tsaya akan buƙatar dan uwansa, Allah sai ya tsaya masa akan tasa buƙatar. Ka je kai ta fighting sama da ƙasa akan biyan bukatan wani, kai Allah zai biya maka naka. Wani bawan Allah abokin sai kira shi a waya, wane wane, ina gajiya, kana lafiya? Lafiya kalau. Do Allah ina neman taimako. Me ya faru? Ce babana ne bai da lafiya, wallahi ina neman abin da zan sai masa magani in kai shi asibiti. Babanka bai lafiya? Wallahi subhanallah. Aboki ne ya kira aboki. Malam, wannan abokin saboda mutum ne da ya ginu akan Allah, son Allah, Ya nemi abin da zai ba da abokinsa ya je ya biya buƙatar mahaifinsa don ya sauke nauyin uba, bai samu ba. Sai sha ga waya a hannuna kawai, sai je sa wayarsa a kasuwa. Wayarsa da yake amfani da ita, wayar da abokin ya kira shi ita, ya je kai ta kasuwa ya sayar da ita, ya sayar da ita, ya siyo magani ya bashi, ya ce gashi. Ya ne ta neman ka ban same ka ba? Ya ce wallahi wayar ce na je na sayar da ita dan in baka kuɗi ka kai wa baba. Kuma haka ya ba abokinsa, ka sai da wayar ka ka ba wa abokinka ya kai ubansa asibiti. Wannan wani irin imani ne wannan? Wannan shine mai ake cewa wato shine wato tadhiya, shine volunteering. Kai volunteering ka taimaki wani. Yau muna da wannan ɗabi'ar? Yau in muka shiga matsi, muka shiga talauci, muna iya tuna cewa 'yan uwanmu suna shiga cikin wannan yanayin, muna taimaka musu? Yau baka san cewa halinmu yau in muka gane wani mabukaci ne a cikinmu ba gudunsa muke yi ba? Shi ko manzon Allah duk wanda yake cikin buƙata gudu yake yi ya tafi wajensa. Kai kuma yau idan ana buƙata gudunka ake yi, tsoro ake aje wajenka, kuma kana da abin da zaka bayar. Alhali kai ba yarjejeniya kuka yi da Allah ya ɗauki naka ya baka ba, haka kawai ya ware kai baka, amma kai baka iya ba mutane. Yaya Allah yana ba kai ba za ka ba wani ba? Hankali zai ɗauka? Ka taɓa ganin mota ba salansa? Ai dole in ta sha mai aka mata juye, dole ta fidda iska. Dole kai ma in ka samu ka bayar. Allah wadaran mai mulki maruwaci da mai kuɗi maruwaci. Zaman lafiya shine mutum ya bayar. To in an zo babin kyauta, wannan mutumin ba a maganarsa, Imamun Nawawi, Allah ya masa rahama. Malamai suka ce sababban da yasa ya yi fice a cikin duk waɗannan abubuwan da aka faɗa, abubuwa ne kamar haka. Akwai abubuwan da normal suna faruwa ga kan kowane ɗalibi, idan ya dage yana iya samu. It's normal, it's common, kowa yana iya samu. Ya yi tafiya, ya je neman ilimi, ya shiga makaranta, ya yi karatu. Wannan sababi ne na tara karatu da ilimi. Duk ɗalibin da yake so ya zama wani gobe, wallahi sai ya je makaranta. Ka daina yaudara ka, in baka zama gindin malamai wallahi baka yi albarka ba, ba za ka yi ilimi ba. Sai ka je makaranta. Kuma haka Allah ya kaddara shi ilimi, dole sai ka yi ƙasa ƙasa. Yanzu duba Imamu Ahmad, duba darajarsa. Aka ce aka je tare da manya-manyan malamai, aka je darasin hadisi ne ake yi. Wallahi malam, duk mutane suna zaune a sama. Imamu Ahmad da ya je zai tambayi wani hadisi, sai ya sauka a ƙasa, sai ya je tambaye shi, ya ce da Allah hadisin kaza nake so. Aka ce haba ya Imam, malaman nan suna girmama ka, kai ma kana girmama su. Ya ce to da ba dan na girmama su ba su sa girmama ni. Ya ce ni da na zo neman ilimi, yaya zan zo ina neman ilimi ina tsayewa ne yana tsaye? Dole in je ƙasansa. Ibnu Abbas yana zuwa gidan sahabbai yana neman ilimi wanda suka girme shi. Wata ran wani sahabi ya fito ya gan shi ya ce habba kai koya dan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, dangin manzon Allah, ya za ka zo ƙofar gidana ka tsaya kana jira na? Kuma shi Ibnu Abbas in ya zo ƙofar malami baya kwankwasa masa ƙofa. Ba irin ka ba ne ka zo gidan malamin kai ta dukan ƙofa da ke ta bai ji ba, bacci yake yi, tashe shi, ba ka da ladabi. Ibnu Abbas zama yake shi kwankwasa ƙofar ma baya yi. Da malamin ya fito, sahabin ya ce ya yi aka kai haka kai ko da ka ce mun in zo ma, kai da kake dan uwan Annabi ne? Ya ce haka da umirna an naf'ala bil ulama, haka aka umarce mu mu yi wa malamai, mu girmama su. To malam, shi yasa ilimin su na da yayi albarka. Mu kuma na yanzu ga karatun, ga basirar, ga kaza, amma ba albarka a ciki. Ka san me yasa? Mun kauce wa hanyar daidai, mun kauce wa hanyar daidai. Ɗaliban ilimi, duk wanda ka yi karatu a wurinsa to ya zama kamar mai gidanka, ya zama kamar ubanka, ya zama kamar tsakanin bawa da mai gida. In kana so na ka yi albarka. Kuma daɗin ilimi shine duk wanda ya yi wa na gaba da shi, shi ma wasu za su zo mai za su yi mai. Duk wanda kuma ya tsage-tsage da fanɗara da nuna isa, in Allah ya sa da Allah sai ya jarabe shi da ɗaliban da su ma za su zo su yi masa wannan tsage-tsage da fanɗara. Ku kyautata sai a kyautata muku. Yana da ƙoƙari wajen neman karatu, yawan darussan su na yi muku bayani, ga ƙarfin hadda, ga girmama malamai, ga yawan littattafai da yake tarawa, ga shagaltuwa da karantarwa, duk yana yi, ya koya ya koyar. Akwai kuma al'awamil ghair adiyya, abubuwan da suke ba na al'ada ba, irin mutum a ce kamar gifted ɗin nan. To Imamun Nawawi gifted ne gaskiya, shine rajul lahu mawahib min Allah, Allah ya bashi mauhiba daga gare shi tabaraka wa ta'ala. Yu'til hikmata man yasha.
Wa man yu'ta al-hikmata faqad utiya khairan kathira. Imam an-Nawawi yana daga cikin wanda Allah ya bawa hikima, Allah ya girmama shi, ya ji tsoron Allah sai Allah ya bashi ilimi. Allah ce wattaqullah wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya ƙara muku ilimi. Ku kiyayi Allah, ku bi dokar Allah, sai Allah ya ƙara muku fasaha da basira da fahimta. Yana da malamai a duniya, sanannun malamai manya-manya, kaɗan daga cikinsu akwai Sheikh Abdurrahman ibn Ibrahim ibn Sabba al-Fazari, Tajuddin kenan, wanda ake ce da shi al-Firkah. Akwai Ishaq ibn Ahmad al-Maghribi, al-Kamalu Abu Ibrahim, shi ma malamin Imam Shafi'i ne. Akwai Abdurrahman ibn Nuh ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn Musa al-Maqdisi thumma Dimashqi, Abu Muhammad, mufti Dimashq. Wannan malamin duk ƙasar Dimashq shine mai bada fatawa. Ya rasu shekara ta 654, malamin Imam Nawawi ne. Akwai Sallar ibn al-Hasan al-Irbili, malamin Imam An-Nawawi ne rahimahullah, shekara ta 670 daidai ya rasu. Akwai malamansa a hadisi kawai, malamansa na hadisi kawai, Ibrahim ibn Isa al-Muradi, mutumin Andalus ne, ya kuma rayu a ƙasar Misra, sannan ya je Dimashqa. Al-Imam al-Hafiz, shekara ta 668 Allah ya masa rasuwa. Khalid ibn Yusuf ibn Sa'ad an-Nabulusi, Abul Baqa Zainuddin, al-Imam al-Mufid al-Muhaddis al-Hafiz, shekara ta 663 ya rasu, malamin hadisi ne, malamin Imam Nawawi ne. Abdul Aziz ibn Muhammad ibn Abdul Muhsin al-Ansari, mutumin Madina, al-Hamawi al-Shafi'i, Sheikhu Shuyukh, shi a lokacinsa ce masa ake malamin malamai, shi wannan malamin Imamu An-Nawawi ne, shekara ta 662 ya rasu. Abdurrahman ibn Abi Umar Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Qudama al-Maqdisi, ai an san Ibn Qudama al-Maqdisi, Abul Faraj, min a'immatil hadisi fi asrihi, shi ya rasu shekara ta 682, malamin Imamu An-Nawawi ne. Akwai malamansa da yawa a cikin nahawu, yana da malamai irin Sheikh Ahmad ibn Salim al-Misri an-Nahawi al-Lughawi, Abul Abbas, wanda ya rasu shekara ta 666. Duk yawanci malaman za ku ga 600 kaza suka rasu. Al-Fakhr al-Maliki malamin sa ne, Sheikh Ahmad ibn Salim al-Misri malamin sa ne. Littattafan da ya zauna ya saurara kawai aka karanta a kunnensa yana zaune ya ji: Sunan Nasa'i, Muwatta Malik, Musnad Shafi'i, Musnad Ahmad, hadisai sama da 30,000 da wani abu, 40. Musnad Darimi, Abu Awana al-Isfirayini, Abi Ya'la al-Mawsili musnad ɗinsa, Sunan Ibn Majah, ad-Daraqutni, wannan misali ne, Sunan al-Baihaqi, Sharh Sunna na Imam al-Baghawi, Ma'alim at-Tanzil, Kitab al-Ansab, al-Khutab an-Nabatiyya, Risalatu al-Qushairi, Amal al-Yawmi wal Layla ta Ibn Sunni. Duk waɗannan littafai ne kaɗan da ake faɗa, duk ya saurare su a majalisi, a gabansa aka karanta su. Kaga ashe ɗalibi ya rinka zama a majalisin karatu ma ya ce ai a gabansa an sauke Bulugul Marami, a gabansa ya saurari Riyadu Salihina, a gabansa ya saurari tafsiri, a gabansa ya saurari littafin kaza, shi kansa wata wayewa ce ɗalibi yake samu, ko da bai zama malami ba, amma dai ya kaɗe wa kansa ƙorar jahilci. Kawai a karanta kana ji kana zaune, wannan manƙaba ce, daraja ce. Shi yasa su da sun ji ana yin karatu to zama suke su saurara don ya shiga cikin tarihi, ya shiga cikin kunnensu. Abu na ƙarshe, magana akan mutuwar Imamun Nawawi, Allah ya masa rahama. Shi kansa ya rasu ne shekara ta 676. Bari ku ji abin mamaki, walittaka, ku ji waliyi na haƙiƙa, abin da ya faru kafin ya rasu. Malam kamar ya san zai mutu. Allahu akbar. Ya komo zuwa Nawa, shi yasa aka ce Nawawi ko wannan garin su na Nawa. Ya karɓi arran littattafai da yawa a wajen malamai. Duk littattafan da ya karɓa aro, Allah da ikonsa, a shekaran nan da zai bar duniya, malam sai da ya bi gaba ɗaya mai da su. Wannan yana nuna wani abu: duk wanda ya karɓi aron kayan wani, jama'a, aro bashi ne. In ka kuskura ka karɓi aron brush ko makilin ko pencil na wani, ka mutu, iyalinka suka ci shi a matsayin gado, wallahi shi ka biya shi. Don haka ko ciwo ko rashin lafiya mutum ya ga yana yi, kayan aro mayar, ko da za ka iya bukatansa bayan ka warke. Da haka Nawawi duk littafin da ya karɓa na aro sai da ya mai da shi. A ina ya karɓa aram?
Da yawa aka ce inda ya je karɓo aro akwai labirari na waƙafi. Yanzu kamar labirarin Jami'ar Bayero nan na waƙafi ne, ba na kowa ba ne, ba na vice chancellor ba ne, ba na gwamnan Kano ba ne, ba na shugaban ƙasa ba ne, ba kowa tafiya zai yaba shi, shine waƙaf. Ma'ana kowa ya zo ya amfana da shi. Kamar yanzu wannan masallacin waƙafi ne, za mu yi zamanin mu duk mu tafi gaba ɗaya, wasu su ci gaba da moriyarsa, ba wanda zai sayar da shi, ba wanda zai kyautar da shi. Akwai libraries na waƙafi. Su a da masu kuɗinsu abin da suke yadda suke mora kuɗinsu, sai mutum ya samu tafkeken wuri sai ya gina shi, sai ya zuba littattafai, duk littafin da ake gadara shi a duniya zai ɗauko shi ya kawo shi, ya ce ɗaliban ilimi da malamai marasa ƙarfin sayan littafi ku je ku ta karatu. Me yasa masu kuɗin mu ba sa wannan? Sai alfaharin rige-rige wajen zuwa aikin hajji da umra. Ai mun haɗu da alajiwa ne, ai daga nan ma ni Toki zan wuce, daga nan zan wuce Ingila, zan wuce Dubai ma, ai ni daga nan ma zan wuce Australia, zan je ne sati 2 a kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Wannan duk yana da kyau, duk inda mutum zai je ya je, amma me kai wa kanka tanadi in ka mutu? Yanzu alhazai abin da suke a gindin Darut Tauhid ake zama ana alfahari, ina alajiwa ne, ina alajiwa ne, sun tara kuɗi sun bar mutane cikin talauci, ga ayyukan alheri nan, amma ba su gane ba. Kuma an musu wa'azi sai ce da su ake. Ba haka ba ne. Duk wanda ya samu wani abu ya tsaya ya yi wa kansa tanadin kiyama. To su masu kuɗin da abin da suke yi, sai mutum ya gina tafkeken labirari, ya sayo littattafai da yawa, ya ce duk ƙasan nan duk malamin da zai zo research ko ɗalibin da zai yi karatu ya zo ya ta karatu kyauta, kuma zai ɗauki masu kula da labirarin yana biyan su har ya mutu. To irin waɗannan libraries ɗin suna nan da yawa. Yanzu haka a Islamic University of Madina akwai wannan wakafi. Lokacin da Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya rasu, ya ce littafi na ko ƙwaya ɗaya kada a bar mun, ko ƙwaya ɗaya kada a bar mun, a kai shi jami'ar Madina, ɗalibai duk duniya wanda ya zo karatu ya zo ya karanta. A jami'a kaza akwai, a gari kaza akwai. To irin wannan sunna ta gina manya-manyan libraries yana daɗa ƙayata ilimi da inganta ilimi a cikin al'umma, ko a cikin jami'o'i, ko a gidaje, ko a garuruka, ko a masallatai. Inda aka ci gaba, duk wani babban masallaci za ga akwai tafkeken labirari a ciki. Misali masallacin Madina, yau ɗin nan idan ka je masallacin manzon Allah a Madina, ka hau matakala hawa ta farko, akwai labirarin da iya ganinka gaba ɗaya littattafai ne, amma ba na kowa ba ne ba, na musulmi ne. To irin wannan ne fa Imamun Nawawi yake zuwa sai je a littafi. Dan Allah, wanda suke wannan labirarin ba su taimaka wajen yada addini ba? Ba gashi sun sai littafi sun yada Nawawi ya zama Nawawi ba? Gashi nan yau mu a Kano muna karanta Riyadu Salihina. Da bai shiga je yayi ba yayi research ba, da ya rubuta wannan littafin? Kuma yanzu Imamun Nawawi yana da kuɗin da zai sayi littattafan da zai yi wannan karatun? Ɗalibin ilimi talaka ina ya isa ya samu littattafan da zai bincike ya karatu? Mu gyara. Akwai ayyukan Allah da yawa, baka da damuwa, baka ba da kuɗin ka wani ba, shimfiɗa alheri ka shuka shi, bayan ka mutu wani zai ci gaba da kulawa da shi. Amma abun mamaki, tsoron Allah Nawawi, waɗannan littattafai malam da ya karɓa aro, da ya zo zai rasu, duk sai da ya je mai da su wannan libraries ɗin. A ka je ka ci gaba karatu, ya ce a'a, ku karɓa dai, na gama da su, ya ishe ni haka. Abu na biyu, duk malaman da suka mutu nasa a wannan gari na Nawa, wallahi malam a shekarar nan a watannin sai da duk sai da ya kai musu ziyara a kaburrukansu. Aka ce fada'a lahum wa baka, ya tsaya ya musu addu'a, ya musu addu'a, ya fashe da kuka. Kaga amfanin ɗalibi na arziki da malamin kirki. Duk ɗalibin ƙwarai baya manta malamin shi. Kaga da zai zo duniya zai bari bai sani ba, amma yakan kai ziyarar kabarin malamin sai ya fashe da kuka ya mai addu'a. Kai kana tuna malaminka? Ka taba zuwa kabarin malaminka? Ka je ka yi masa addu'a? Ka taba yin karatu da ka gama karatu ka ce malaminka Allah ya fi masa? Ko da daddare ka tashi kana sallah ka ce Allah ya ji kan malamanmu, kana yi? To baka cewa Allah ya ji kan malamanmu, kai yaya idan ka mutu almajiranka za su ce Allah ya ji kan malaminmu? Mu gyara. Ya je ya musu karatu, ya musu addu'a. Sannan kuma ya je duk abokanansa da ba su kai shi matsayi a karatu ba ya kai musu ziyara. Kawai sai a ga Imamun Nawawi a gidan mutum.
Dan kai dai akram kallah, me ya kawo ka gidana? Ce a ba komai, ai abokina ne kai. Ya fi su daraja, ya fi su matsayi, amma sai da ya kai musu ziyara. Wa zara ashabahu al-ahya wa wadda'ahum, ya gaishe su, ya ce muku na zo in gaishe ku ne muku ban kwana. Ina zaka? Ya ce ba inda zani wallahi. Amma ya gama yawon karatunsa ya dawo ƙauyensu. Malam, kaji waliyai ba. Bayan nan, kafin ya je wannan, malamai suka ce sai da ya je gaida mahaifinsa a Baitul Maqdis. Kabarin mahaifinsa yana Baitul Maqdis da Khalil. Ya je ya gaishe shi, ya masa addu'a. Bayan ya gama wannan aikin, malam, kawai sai Allah ya turo mai wani ciwo, kawai sai ya kwanta. Wasa wasa ana zuwa gaishe shi, ana zuwa gaishe shi, ya yi jiki da sauƙi, ya daina karantarwa, ya daina kaza, ya daina kaza, ciwo ya kwantar da shi. 24 ga watan Rajab, shekara ta 676, Allah ya ɗauki ran Imamun Nawawi. Labarin mutuwarsa ya kai Dimashq. Aka ce duk ƙasar Dimashq gaba ɗaya kuka take, gaba ɗaya kuka, ba wanda zaka gan shi ba zai zubar da hawaye ba, da mai son Nawawi da wanda baya son sa. Musulmi sun ji baƙin ciki da damuwa ƙwarai na rabuwa da Imamun Nawawi. In tambaye ku, kuɗi ya raba musu? Ba kuɗi ya raba musu ba. To kaga ilimi ya fi kuɗi. Duk wanda ya auna cewa kuɗi ko mulki ya fi ilimi, a'a, ilimi ya fi kuɗi. Kukan da aka yi ta masa, da talaka da mai kuɗi da basarake da waye da waye sauransu, kuɗi ya raba musu saboda shi babban basarake ne mai mulki da rawani? A'a, al'ilmu, ilimi ya bayar, dawa, karantarwa, yaɗa gaskiya, bincike. Ka duba yadda Allah ya girmama shi, kowa sai da ya kuka. Malam, akwai wani babban mutum da ake ce da shi Qadil Quda, alƙalin alƙalai a wannan lokacin, Izzuddin Muhammad ibn Sa'id, da wasu jama'a cikin mutanensa suka taho suka yi cincirindo. Wannan mutumin fa babba ne a lokacin, a ce yanzu wannan alƙalin alƙalai ya zo jana'izar Imamun Nawawi. Suka zo aka yi mai sallah, suka tafi kabarinsa, suka yi mai addu'a. Allah ji kan Imamun Nawawi, Allah ya fi masa, Allah ji kansa rahama. A cikin wannan littafin nasa da yake gabanku, ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin da ya fara Riyadus Salihin da shi kenan. Alhamdulillahi alwahid alqahari alaziz alghaffari mukawwir al-layli ala nahari tadhkiratan li ulil qulubi wal absari wa tafsiratan لذوي الألباب والاعتبار الذي أيقظ من خلقه من اصطفاه فزهدهم في هذه الدار وشغلهم بمراقبته وإقامة الأفكار وملازمة الاتعاظ والادكار ووفقهم للدأب في طاعته والتأهب لدار القرار والحذر مما يسخطه ويوجب دار البوار والمحافظة على ذلك مع تغاير الأهوال والأطوار. Ku duba ilimi, duk kalmar da zai tsaya a kanta da ra'un ya ƙare ta. Karatu kenan na gaske. Ya ce na gode wa Allah Ubangiji ƙwaya ɗaya marinjayi, shine alƙahar, mabuwayi mai gafara, al'azizu wanda ya buwayi kowa. In an ce al'aziz, babba mai girma kuma ya buwayi kowa. Al-ghaffar, Allah mai gafara, wa inni la ghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Allah shine al-ghaffaru, mai yawan gafara, wai ba mai gafara ɗaya ba. Dan karkace in kai ɗaya ka nemi gafara ɗaya zai gaji, ko biyu zai gaji. A shi al-ghaffaru ne, duk wanda ya ta tuba, iya tubanka iya karɓan gafaran Allah. Mai juya dare akan rana shine mukawwirin laili ala nahari. Asalinsa Allah ne ce yukawwirul laila ala nahari wa yukawwirun nahara ala layl a cikin suratul Zumar. Takwir a larabci shine idaratu shay'i ala shay'i, ka juya wani abu akan wani abu. Kamar misalin ka ɗaura rawani, Sai ka juya rawaninka a kanka. Kaga rawani ne kake juya shi a kanka, kokon rawanin. To shine sai a ce takwiril imama, naɗe rawanin da juya shi shine Takwir. To Allah shine yake juya dare ya danne rana, rana ta danne dare. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Ya halicci sammai, ya halicci kasai, ya daidaita akan al'arshi daidaito da ta dace da shi. Sannan kuma daren nan da yake zuwa yau gobe, yau gobe, yau gobe, yau gobe, wa yake juyawa? Allah. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawm al-qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi laylin taskununa fihi. Yace ga ya musu, idan Allah ya sanya muku dare sarmadan, dare ya miƙe ta tafiya ba rana, akai ta dare, akai ta dare, kuna da wani Allah da zai kawo muku rana ba Allah ba? Man ilahun ghairullah, waye kuke da shi bayan Allah da ya isa ya kawo muku rana? Kuna da shi? Ku faɗa mana in kuna da shi. Babu. Haka kuma in Allah ya sanya muku rana sarmadan, in an ce sarmadan ba sai na fassara ba, ma'ana sabu zarce kawai ai ta tafiya rana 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 rana, aka yi ta neman dare ya ƙi zuwa. Akwai wani Allah da ya isa, akwai wani ɗan adam da ya isa ya kawo muku dare in ba Allah ba? Kuna da wani Allah ba shi ba? Akwai wani bature, akwai wani technology, akwai wani ɗan adam da ya isa ya kawo muku dare da za ku yi bacci? Bilailin taskununa fi wal laila libasa wan nahara ma'asha wa ja'alna al-laila kaza. Akwai mai kawo muku in ba Allah ba? Ku yadda shi kadai ne ku huta. To shine mukawwirul layl ala nahar. Yayi wannan ne dan ya tunatar da masu zukata da masu gani, ma'abuta qulub da al-absar, dan kuma ya sanya masu basira ga masu ƙwaƙwalwa da basira da lura su kula da ƙarfin Allah da juyawan dare da rana. Kuma shi Ubangiji shine alladhi aiqadha wato min khalqihi man istafahu, shine ya farkar da wanda izaɓa daga cikin halittarsa. Kaji, ya farkar daga bacci wanda ya zaɓa daga cikin halittarsa, fa zahadahum fi hadhihi dar, ya sa musu gudun wannan duniyar. Shi Imamu Nawawi cewa yi duk wanda Allah ya farkar da shi a wannan duniya to zai sa shi ya guje ta, zai ji tsoronta, saboda ita tsiyarta ba ta da garanti. Mutuwan nan da kake gani ba ta sallama, ba ruwanta da lafiya ka kalau ta ƙyale ka wallahi, ba ruwanta da tsohon ciwonka, sai a barka kana da ciwo shekara 20 wani yana kwance wallahi har bayansa ya fara riɓewa. Amma wani kaga atishawa ƙwaya biyu uku yayi kawai ya je gida ya ce wa matarsa wallahi mura take damuna, ya shafa na dole kwanta, wallahi bai tashi ba malam. Mutuwa kenan malam, ba ta da garanti, ba ruwanta da gidan da ka gina ko motar da kake hawa ko jama'arka ko matsayinka ko iliminka ko malintanka. Da yawa malam ba su shirya ba, kawai sai dai suka ji sun mutu. To Imamun Nawawi ya ce godiya ta tabbata ga Allah da ya farkar da wanda ya yi bacci a cikin halittarsa, ya sa ya nisanci wannan duniya ji tsoronta. Wa shagalahum bi muraqabati wa idamati al afkari, ya shagaltar da su da bibiyar Allah. Idan kai Allah ya taimake ka kana bin Allah cikin sha'aninka, kuma kana dawwama akan tunani, wa mulazamatil itti'adhi wal iddikari, da lazimtar wa'aztuwa da ainihin wato tanadi, shine al-iddikar, kuma da tunawa, shine az-zikru ba'da an-nisyan, at-tanabbuh ba'da al-ghafla, shine al-iddikar. Kana fadake kana tanadi, ka gode wa Allah. Wa waffaqahum lid-da'bi fi ta'atihi, ya datar da su da ƙoƙari da aiki wajen neman da'a da binsa, wa ta'ahhubi, da shiri, lidaril qarari, dan gidan tabbata. Ka san me daril qarar? Me darul qarar? Permanent house kenan, gidan tabbata, gidan da ba a tafiya. Malam, duniya fa ba ta da bambanci da matafiyi da ya hau motarsa, ya ɗau guzurinsa, ya je bakin hanya a daji, ya tsaya, ya tsarki, ya alwala, ya sallah, ya ci abinci, ya ƙara gaba. Haka fa aka ce mu riƙi duniya. Wannan duniya da kake ga muke mutuwa a kanta, wannan duniyar da ba mu yadda mu rasa ta ba, wannan duniyar da muke gani kaza in ba mu same ta ba kamar mun rasa imani.
Tasha ce fa wurin wucewa, ba wanda zai dawama a tasha, kowa wucewa yake yi. To mai hankali shine yake ganewa cewa ya zo gidan nan ne fa dan shiri. Duk abin da kaga za ka yi a duniyan nan na neman arziki da rufin asiri, ka nemi abin da zai rufa ma asiri, ka yi wa Allah bauta. Duk abin da ka tara a duniya, in baka yi wa Allah bauta, ka yi asara, kuma baka dace da zuwa duniya ba. Wallahi ba za ka gane wannan bayanin nawa ba sai ranar da ka kwanta a kabari, suka zo suna tambayan ka, suna ce da kai, "Man rabbuk?" Da ka saba kana ganin titi, kana ganin kwalta, kana ganin hoto, kana ganin kaza, kana ganin kaza, kana cin kaza, kana shan kaza, sai ka ganka a cikin wani rami a duhu, ka ga wata halitta a gabanka tana cewa, "Man rabbuk?" Wai ubangijinka? Halittar da baka taba gani ba ta mala'iku. To lokacin zaka gane lallai kai kuskure da ka bari a duniya ba kai tanadi ba wallahi. Shi yasa Nawawi ya ce mai rabo ne Allah ya taimake shi yayi tanadi dan gidan gobe. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati qabla al maut baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuha, wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Hiya ad-dunya aqallu min al-qalili wa ashiquha adallu min adh-dhalili. Duniya ce tafi kaɗan kaɗan. Mutum bai da wani gidan da zai je ya zauna fa bayan wanda ya gina. Gidan lahirar da zaka je ka more masa, anan ake gina shi. Yawaita sallah da karatun Alkur'ani da zikiri da cin halal da kyautatawa iyalai da bin iyaye da kyautata alaka da Ubangiji. Da nan ne kake gina wancan gidan da abokinka ya tafi bai dawo ba, da matarka ta tafi bata dawo ba, da babanka ya tafi bai dawo ba. A nan ne za ka yi tanadi ka gina wannan gidan. Baka nafila idan ka yi sallah, baka yi istighfari baka iya ba, baka salatin annabi baka so, baka sadaka, baka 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 duk abubuwan alheri baka yi. Ina za ka je ne wai? Aina tazhab? Kun yi alkawari ne da mala'ikan mutuwa cewa zai barka sai bayan shekara 350? Akwai wani wanda yi wani yarjejeniya da mala'ikan mutuwa cewa ka banni sai na gama digiri, sai na gama masters, sai na gama aiki a jami'a, sai na gama kaza, sai na gama kaza? Wani babban ma'aikaci aka same shi aka ce, ranka ya daɗe, ya kamata a yi ƙoƙari a koyi karatu, ko da 'yar fatiyan nan a iya karantawa. Sai ce, ka bari sai mun yi ritaya, bari sai mun yi ritaya. Wallahi malam, gafla, sai ka yi ritaya. Mutane nawa suke mutuwa akan kujerarsu suna juya ta? Wallahi yana buga mulki ana gaishe shi sai an buɗe masa mota, pap, mutuwa ta zo ta tafi da shi. Kana mutuwa wani zai ce kujerar kai ke nema. Wallahi malam, duba sarki, duk girman sarki a ƙasar nan yana mutuwa, in ba sa ba a ranar da ya mutu ake naɗa wani. Kuma duk girmansa a ranar da ya mutu 'ya'yansa suke burin ni zan hau, ni zan hau. Kai ba taka ta ƙare ba, zan can ka ya ƙare. Dubi matarka da kake hidima da wahala a kanta da meye da sauransu, kana mutuwa fa da an raba gado an gama komai, kalas shikenan, wani zai zo yana neman ta, kuma ba za ta tausaya maka ba, ba za ta yi maka kara ba, sai ta je ta sake sabon aure. Ustaz, kaga masu dariya na malam duk ba su da mata. Dan ni ban ga mai mata ɗaya da dariya ba. Ai wai wato wai an gama da su kenan. Haka duniyar take. Ana gamawa da an binne ka sun rabe ɗan gadon ka. Wallahi wata ran zuwa za ta yi a mata aure, sabon aure, ta yi guda a a kada mata. Ana ayyirri kana kwance, dalolin da ka bar musu, motocin da ka bar musu, gidajen da ka bar mata, tumunin da ta ci, da shi za ta yi amarci, ta miƙe ƙafa, ta saka lalle, ta yi kwalliya. Kai kana can kana kwance, baka gane duniya ba ne, da ka gane ta da baka yaka ba. Imamun Nawawi ya ce ya dace wanda Allah ya bashi alhadar mimma yuskhituhu wa yujibu daral bawar, ya azurta ka da ku daina nuna mun ma tsayawa ma zan yi, tunda ina magana lahira, ai ba za ku so ba, dole ku ce in tsaya. Wanda yake tanadi akan abin da zai fusatar da Allah, ya tabbatar da shi a gidan halaka, shine daral bawar. Wal muhafazati ala dhalika, kuma ya azurta ka da lazimta duk juyin waina, baka manta da wannan ba, ma'a taghayuril ahwali wal atwar, Duk inda duniya ta juya, ko mun wahala kana bin Allah, ko mun arziki kana bin Allah, ko mun kunci kana bin Allah, ko mun wadata kana bin Allah, duk inda aka je kana bin Allah. Shine ma taghayurul ahwali wal atwar. Yace bayan Allah da Allah ya musu arziki da wannan, sai su gode wa Allah. Jama'a, wannan bayanin da ya na wannan paragraph ɗin guda ɗaya shine total summary na abin da Riyadus Salihin yake ɗauke da shi gaba ɗaya. Wannan abin da za mu yi ta karanta kenan. Da haka duk wanda ya ga baya so a yi maganar gudun duniya da fuskantar lahira, to ya haɗa kayan sa yi gaba. Abin da za mu yi ta yi kenan: guji duniya, a tuba, a gyara aiki, a gyara lahira. Amfanin littafin Riyadu Salihina gaba ɗaya kenan. Shi yasa ya sa suna Riyadu Salihina. Allahu akbar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.